Shi menene kalmomin nan na musamman da aka ce Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim kuma ya cika? Waɗansu suka ce kalmomin nan shine al-islamu wa tauhid, musulunci shi kansa da Allah ya bashi a matsayin shine ya zama hamilu liwa'il islam, jagoran musulunci a duniya. Domin daga kansa ne aka fara samun har ma ya sa wa addinin musulunci ma musulmi sunan musulmi. Huwa sammakumul muslimina min qabl idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamt. Allah ya ce ka musulunta, ya ce ai na musulunta. Sannan Allah ya bashi jagoranci akan maganar riƙe tauhidi, ya tsaya a gaban duniya lokacin da duniya ta yi nisa a cikin shirka da bautar gunki, ya yi gwagwarmaya da masu bautar gumaka na itatuwa, ya yi gwagwarmaya da masu bautar rana, ya yi gwagwarmaya da masu bautar wata, ya yi gwagwarmaya da masu bautar taurari. Falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba, falamma ay abin nan, sai kuma falamma ra'a alqamara bazighan, sai falamma ra'a shamsa bazigha. Duk waɗannan yayi ta gwagwarmaya da su kowanne, da waɗanda suke bauta a cikin dare. Fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni sakim. Duk wannan yayi ta yi, amma haka Allah ya sa ya fita kuma ya tsaya akan tauhidi tsantsa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin. Allah ya ce da ɗai bai taɓa shirka ba shi. Fattabi'u millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Sannan ya ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma kana wa ma ana minal mushrikin. Shi haka ya tsaya akan wannan. To sai suka ce kalimat ɗin nan shine sabatuhu alal Islami wal imani wat tauhid. Haka ya cika. Waɗansu suka ce kalimat ɗin da Allah ya jarrabe shi da su shine wato sha'airul islam wa ahkamuhu wa awamiruhu wa nawahi, abubuwan da suke cikin addinin musulunci na umarni da hani da siffofin zama mumini na gaske. Suka ce abubuwa 30 ne, kuma Annabi Ibrahim ya cika su duka. Duk wani annabi in ya zo sai a ce to yi koyi da abin da Annabi Ibrahim ya yi, da ya cika su fa atammahunna. Suka ce guda 30 ɗin nan 10 a suratul Tauba, 10 a suratul Ahzab, 10 haɗin gwiwa tsakanin suratul Mu'minuna da suratul Ma'arij. Na suratul Tauba, at-ta'ibun al-'abidun.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون
Na'am.
الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر
Na'am.
والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Kaga at-ta'ibuna masu tuba, al'abiduna masu ibada masu bauta, alhamiduna masu godiya ga Allah, as-sa'ihuna masu yawan azumi, arraki'una masu yawan ruku'u, as-sajiduna masu yawan sujada, al'amiruna bil ma'ruf masu yawan umarni da kyakkyawa, wannahuna 'anil munkar masu hana mummuna, wal hafizuna li hududillah kuma masu kiyaye dokokin Allah. Wannan duka Annabi Ibrahim ya cika, shine jagora a ciki. Sana a suratul Ahzab ya jero siffofin muminai maza 10 mata 10. Annabi Ibrahim shi ya fara cika su.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
Na'am.
والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين
Nan ba wanda Annabi Ibrahim bai cika ba. Shi musulmi ne, innal muslimina wal muslimat. Shi mumini ne, wal mu'minina wal mu'minat. Shi mai biyayya ne ga Allah, wal qanitina wal qanitat. Shi mai gaskiya ne, was sadiqina was sadiqat. Shi mai haƙuri ne, was sabirina was sabirat. Shi mai tsoron Allah ne, wal khashi'ina wal khashi'at. Shi mai ba da sadaka ne, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat. Shi mai azumi ne, was sa'imina was sa'imat. Shi mai kiyaye farjinsa ne, wal hafizina furujahum wal hafizat. Sannan kuma shi mai yawan ambaton Allah ne, wa zakirina Allah kathiran wa zakirat. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Sannan sai kuma sauran siffofi da Allah ya faɗa a suratul mu'minun. Qad aflaha al mu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Na'am.
الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Na'am.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Iya waɗanda Allah ya faɗa a nan kenan, sai aka cika, aka maimaita waɗansu, aka kuma ƙara da waɗansu a suratul ma'arij. Illal musallin.
إلا المصلين الذين هم في صلاتهم دائمون.
Alladhina hum
إلا المصلين الذين هم في صلاتهم دائمون.
Alladhina hum ala salatihim.
الذين هم على صلاتهم دائمون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Anya ala rama alladhina hum ala salatihim da'imun والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون. Saboda haka waɗanda Allah ya faɗa a nan, alladhina hum bi shahadatihim qa'imun, da waɗanda bai faɗa da sauran waɗanda bai faɗa a can ba, in ka haɗa su ne guda 10. Don haka Allah ya ce su ne Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da su, fa atammahunna, dukkan su Annabi Ibrahim ya cika. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine almanasik, abubuwan da Allah ya umarce shi ya tsai da su dangane da aikin hajji. Allah ya umarci Annabi Ibrahim akan yayi shelan mutane su yi aikin hajji. Wa adhin fin nasi bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq. To da yayi kira mutane suka zo, to kafin nan sai da Allah madaukakin sarki ya ce da shi, shi zai gina inda za a rinka yin ibadar aikin hajji. Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud, kamar yadda za mu ji a nan gaba. To Annabi Ibrahim alaihi salam yayi wannan aiki, sannan ya zo ya gina, sannan ya zo ya kira mutane su zo su yi aikin hajji, shi kuma ya tsaya ya yi aikin hajjin tare da mutane. To wannan shine kalimat. Waɗansu malamai suka ce kalimat da ake nufi shine wato hisalul fitra, waɗanda Annabi Ibrahim ne ya fara yin su, cika gemu da kuma raba gashin kai. Idan gashin kai ya taru ya yawa, farkon ra'as.
Waɗannan abubuwa guda biyar da suke kai, Annabi Ibrahimu alaihi salam shi ya fara yin su. Sannan sauran guda biyar da suke gangan jiki, kaciya da yin tsarki wajen bawali ko bayan gida, yanke faratu, yanke tizge gashin hammata da kuma aske gashin gaba. Waɗannan abubuwa na tsafta guda 10 idan ka haɗa su su ne khisalul fitra. Annabi Ibrahim shi ya fara su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya fara yin kaciya a duniya shine Annabi Ibrahim. Iftatana Ibrahimu bil qaddumi wa huwa ibn 80 sana. Yana ɗan shekara 80 Allah ya ce masa je kai wa kanka kaciya, sai ɗauki gatari da shi yayi. Shine alqaddum, irin gizago ɗin nan, abin da ake sassaƙa da shi, da shi ya ɗauka, saboda Ubangiji tunda ya ce a yi kuma ba aska a wurin ba wanzam, sai ya yi da kansa. Wannan shine ma'anan fa'atammahunna, duk abin da Allah ya ce masa sai ya cika. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'atammahunna bi ma'ana akmalahunna haqqal ikmal wa addahunna haqqal ada wa waffa bihinna haqqal wafa. Shine wa Ibrahim alladhi waffa, ya cika. Haka wannan shine ma'anan wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimat fa atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya cika su.